أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu cikin wannan safiya mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka ga nasa Malam Ibrahim, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, cin mutunci baya hana Alkanawi faɗin gaskiya. Wato na zo na yi bayani, kuma tare da a bayani na na danna zuciyata don abin da kai dukkanin wanda yake da hankali kuma yake bibiya ba zai goyi bayan ka ba in dai zai gaya ma gaskiya. In dai zai gaya ma gaskiya fa, sai dai in zai munafince ka. Amma da na zo ban ci mutuncinka ba, amma sai gashi kana nema ni ka ci mutunci na. To saƙon da nake so in isar kafin in yi bayani akan abin da kai bayani, wallahi duk yanda ka kai ko wa zagi na ko wa ci mu mutunci, wallahi ba zan ci ma mutunci ba, amma wallahi sai na faɗi gaskiya, wallahi sai na faɗi, wallahi sai na faɗi. Duk abin da na gani illa ne, wallahi sai na yi bayaninsa, ko da za a fahimce ni, ko da ba za a fahimce ni ba, ko da za a gane, ko da ba za a gane ba. Ni dai fata na na sauke haƙƙin da ke kaina. Wani ma sai ka mutu za a gane, wani lokacin da ka faɗi ba za a gane ba, sai bayan shekaru kana da rai a gane. Wani ma sai ka yi shekaru da mutuwa za a gano. Ita gaskiya duk inda aka kewaya, yanda ka san jifa take, gaba ake zuwa a ɗau wannan jifar, haka gaskiya take. To jiya ina ganin ina TikTok jiya, sai wani daga cikin ɗaliban ilimi ya hawo gidana, abin yana damunsa, abin yana damunsa, ya hawo gidana a TikTok kenan. Sai ce wallahi Malam Alkanawi ina ta neman ka, na rasa yadda za a yi mu haɗu da kai. Sai ce wani abu, wani yanda ya faɗi ina hakaitowa, wani babban malami ya hawo gidan wane, ya faɗi sunan mai shi, ya ce ya yi tsokaci a kanka. To gaskiya abin ya sa min damuwa a zuciya. Ya ce a yi ba kwa tuntuɓa su ta ƙasa, kawai sai dai a ganku kun fita kuna raddi. Ya nuna damuwarsa game da wannan. To da yake ɗalibin ilimi ne, ɗalibin ilimi ne, ɗalibin ilimi ne, ɗalibin ilimi ne, ina ƙara maimaitawa, sai na koro masa abin da ya faru da irin ƙa'idodi na shari'a da na zuba a karatun. Ina gamawa sai ya ce ya gamsu, ya ce kuma na yi daidai, zan danna muku za ku ji. Sannan kuma da na ƙare masa wani bayani sai ya koma kai yake ma tuhuma, wanda duk zan sa za a ji. To wannan abu sai ya bayu na in je, wallahi rabon da in je fejinka banda je, wallahi ni na manta. Ka ganni nan bana zuwa fejin kowa, wallahi bana zuwa fejin kowa, wallahi zan ƙara maimaitawa, bana zuwa fejin kowa wallahi, saboda ina da abubuwa da yawa. To in ka ji nema raddi.
Kamar yadda zan danna dakta zai yi bayani akan bayanin da ka ringa yi can kwanaki akan 'yan ɗariƙu. In ka ji nema raddi, kuma musamman raddin nan da nema, bayanin nan da ka yi ka tada ƙura, ka firgita mana wawaye, sai suka ringa yanko abin da ka faɗi, su nemi ilzami da shi, bayan kuma abin da kai kuskure ne. Kuma yanzu dan Allah a hankalce, ya za a yi mutum ya zo ya zauna? Dan Allah fa, mu fa ji tsoron Allah fa. Ya za a yi mutum ya zo ya zauna kafin ya soki waje, ya danna abin da aka yi a wajen, sa'an nan ya soki wannan wajen, amma a ce kai baka ji dannawar da yayi ba, a'a, suka kawai ka ji da yayi? Hankali ba zai ɗauka ba fa. Jama'a kuma da kuke kallon su ba suna da hankali fa. Ba yanda za a yi mutum ya zo ya zauna ya yi karatu, ya danna mai shi, ya ayyana wani, ya kafirta, sa'annan ya ce tunda aka yi shiru a nan wajen, a ƙa'ida ta shari'a to an yadda da wannan abin da aka yi, ya kawo ƙa'idodi na musulunci ya zuba, sa'annan kuma kai a ce baka ji abin da ya danna ba, kawai sukan aikaji da haka kuskure ne, a daina sukan guri kaza. Hankali ba zai ɗauka ba. Jama'a suna da hankali fa, jama'a suna da hankali. Eh, jama'a suna da hankali. Eh, akwai abin da in ka faɗi an san ba zai yiwu ba. Kuma haka ni ka'ida ta take, danna mutum nake yi. To ya za a yi baka ji abin da na danna ba, sai abin da na furta za ka ji, shine na sukan guri kaza a daina, kuskure ne. In ka ce ma baka ji wannan abin da aka yi na ayyanawa ba, ba mai hankalin da zai yadda. Na so da a ce ka faɗi wani abu, ka ce ba ni ka ji na yi sukan ba, yawa. To amma duk ka gama baka ce ba ni ba ne, sai kuma abin ya buge. Akwai wani abu ka iya ce masa cin mutunci ne, saboda gobe kan na ganka ko kayi in zo in sa kyamara, wallahi sai na sa in dai kai. Shi yasa zaka ni ai cin mutunci ko zagi baya hana Alkanawi kafa kyamara. Eh, zage-zage ko cin mutunci baya hana Alkanawi ya zo ya sa kyamara, saboda daman na san za a zage ni. Kai ne kake tsoron 'yan tasha su zage ka, shi yasa in ka zo ma ana magana akan mutum sai ka ce kai baka kai ba. Banda akan wani fa ake yin magana sai ka ce kai baka kai ba, kana tsoron ka ce Jamilu bai kai ba. Amma ni bana shakkar wai wani ɗan tasha dan zai zage ni sai in ƙi faɗa gaskiyar da na gani. Ta fannin karatu ne sai dai ka ɗige. Eh, sai dai ka ɗige, sai dai ka mutu kana zage-zage a comment. Ka hawo sama jikinka ya gaya ma. Eh, ka hawo sama in yi ma lugudan dalilai. Ka hawo sama na titsiye ka. Ka hawo sama na baka magani. Ka tsaya a comment kana ta zagi ka mutu da baƙin ciki. Haka Alkanawi yake. Eh, haka nake ni. A gurguje ɗan uwa mai sauraro na, tsa'in sama shi bayanin wanda ya zo gidana. Ya ce kuma gashi wani babban malami kaza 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 ya ce wai kawai sai dai su gan mu mun kafe su muna ta bayani, ba ma tuntuɓar su ta ƙasa. Kafin in zo in rusa wannan ƙa'idar ta tuntuɓa, zan zo in rusa ta tunda ba a cikin littafi take ba. Ba a cikin littafi take ba, ra'ayi ce. Zan zo in rusa ta. Kuma koda a cikin littafi take akwai ƙa'idar da ta jawwaza cewa ai a rusa ta in aka samu canjin yanayi da canjin mutane. Ballantana ma ba a littafi ma ai take ba fa, ra'ayin wani ne ta dakta, to mun ban masa. Allah ya ji kan dakta, mun ban masa kayansa, ra'ayin wani ne, to mun ban masa. Allah ya sa mu dace. Ku ɗan tsaya in ɗan danna wato abin da ya faru tsakanin ni da wani ɗan uwa. Idan na danna sai kuma in yi sharhi na kan abin da shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya faɗi. Allah ya ganar da mu gaskiya. Ina zuwa, ku ɗan yi haƙuri da Allah. Gashi ta nan ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Za ku gani ta nan.
Sheikh, ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah, da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Dama Sheikh, ina ta neman yadda za a yi in yi wannan tambaya, domin jiya na zauna a gidan Uwaisul Qarni a wannan saha ta TikTok.
Na'am.
An yi wata tattaunawa da take da alaƙa da kai da kuma karatukan da kake gabatarwa a kwanan nan tare da wani babban malami, kuma zan iya faɗin sunan shi, ba matsala?
A kada ka faɗi sunan. Faɗi dai tattaunawa.
Ok, to na'am, abin da aka tattauna dai shi korafin da yake yi kamar daga wajen ku, in abu ya samu ba a kiran su ta ƙasa a yi musu bayani, sai dai kawai a fito social media a yi ta faɗan maganganu ba tare da su suna da ilimi a kai ba. To sai nake ganin wannan gaskiya kamar wato wani abu ne aka sa min ni a cikin zuciya wanda akwai buƙatar in ji daga bakin ku.
To kun ji. Kun ji abin da ya ce ko? Wani abu aka sa masa a cikin zuciya. Eh. Wani abu aka sa masa a cikin zuciya. Ni ban taɓa jin Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya je TikTok ba, ni ban taɓa ji ba. Ko bai san irin ɓarnar da ake yi a nan da sunan sunna ba ne? Sai raddin Alkanawi ne ya kai shi. Ni ban taɓa ji ya je ba. Wallahi ban taɓa ji ya je ba. Kuma yana daga cikin abin da ya sa ma nema raddin ɓarnar da ake mana a TikTok, jahili kawai ya zauna, wawa kawai ya zauna bai san hanyar Islamiyya ba, ya sa wa Shehu Ibrahim rigan mama, ya sa masa kan jaki, ya samu wani wanda ya yi zigidir sai ya ɗora masa kan Shehu Ibrahim. Kaga wannan wanda yake da alaƙa da addini ma ba zai ba, sai ya ringa zagi, ya ringa tashanci, ya ringa tsinuwa. Tun kafin ɗan ɗariƙa ya hau ya tayan masa da atifa, ya tayan masa da hankali. Ɗan ɗariƙa ya hau yana huci, ai ɗan ɗariƙa ne, eh ka yadda da kaza, eh na yadda da shi. Dole ai ya ce ya yadda, saboda ya ga ka yi abin da za ka yi, sai ce to kai kafiri ne. Wannan matsalar na tabbata ka santa a TikTok. Eh, tunda ko giftawa ai kana yi, amma wannan bata sa ka je ka fito ka taya mu yaƙin da muke yi na cewa wannan khawarijanci ba ne, sai raddin da Alkanawi ya ma shi ya kai ka nan ka samu wani gida ka je saboda ka yi magana akan Alkanawi. To ka yi magana akan Alkanawi, Malam Ali Ibrahim Kaduna, eh ka yi magana a kaina, amma abin da nake ɗan so ka ɗan fahimta shine, wato yin magana a kaina ko a TikTok ko a wani gida, ni ba zai taɓa zamanto min fa illa ba fa. Ƙaddara gidan ma su zage ni, wallahi ni ba damuwa ba ne. Ƙaddara shi wanda ya buɗe gidan da kai da shi ku haɗu duk ku yi min, ni wallahi bai shafan ba. Ni dai na san abin da na yi imani da shi na faɗi, abin da na fahimta na faɗi, iyaka gaskiya ta na faɗi. Ka fahimta, ka gane, saƙon ya kai, wannan aikin Allah ne, ba aiki na ba ne. Eh, hidayatut tawfiqi wal amal laysa min a'mali. Eh, da haka ni ba aiki na ba ne wannan. Eh, aikin Allah ne. Ya wadaka wani suka na wani gida, ni ba abun fa da zai yi min fa. To shi yasa wannan bawan Allah din, abin da ka hau wannan gidan ka faɗi a kaina, muna zuwa ba ma tuntuɓar ku, kawai sai dai a ga mun sa kyamara mu ne muku raddi. Sai abin ya dame shi, kuma ɗalibin ilimi ne, abin ya dame shi. To tsayin sa ma ka ji daga ƙarshe da muka tattauna da shi abin da aka yi matsaya a kai. Ɗan ƙara sawa ku ji. Amma da Allah kana ji, ku ɗan yi haƙuri, ku bi ni a hankali.
Allah ta'ala, Allah ya sa shi ya fuskanci abin da
Amin, na fuskanta. Amin, na fuskanta. To amma yana da kyau mu ɗan Tsayan ɗan koma baya.
Tattauna dai shi korafin da yake yi kamar daga wajen ku, in abu ya samu ba a kiran su ta ƙasa a tare da wani babban malami, kuma zan iya faɗin.
Tsayan koma farko.
Rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah, da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Dama Sheikh, ina ta neman yadda za a yi in yi wannan tambaya, domin jiya na zauna a gidan Uwaisul Qarni a wannan saha ta TikTok. An yi wata tattaunawa da take da alaƙa da kai da kuma karatukan da kake gabatarwa a kwanan nan tare da wani babban malami, kuma zan iya faɗin sunan shi, ba matsala.
A kada ka faɗi sunan. Bari dai tattaunawa.
Ok, to na'am, abinda aka tattauna dai shi korafin da yake yi kamar daga wajen ku, in abu ya samu ba a kiran su ta ƙasa a yi musu bayani, sai dai kawai a fito social media a yi ta faɗan maganganu ba tare da su suna da ilimi a kai ba. To sai nake ganin wannan gaskiya kamar wato wani abu ne aka sa min ni a cikin zuciya wanda akwai buƙatar in ji daga bakin ku.
Amma da Allah kana ji?
Na wannan shine Shek, insha Allah ta'ala. Allah ya sa Shek ya fuskanci abin da.
Amin, na fuskanta gaskiya. Amin, na fuskanta. To amma yana da kyau mu dan yi istifsar saboda mu fahimci abin da ka zo da shi kuma mu bawa abin haƙƙinsa. Akan wa aka yi magana ba a ba don mu sura.
Eh, shi yawa, shi malamin ya ce an yi magana dangane da wani abu da shi bai da ilimi a kai, kuma an ɗora mishi laifi akan cewa shi bai sani ba, kuma an ɗora mishi laifi. Eh, matsalar ta taso a Dutsen Tanshi. Shi malamin da kanshi ne aka yi tattauna tare da shi jiya a gidan Malam Uwaisul Qarni, ina cikin wanda aka tattauna da su.
Ya ce
Ya ce
ya dora masa laifin.
Eh, kai ka ɗora mishi laifi a cikin tattaunawa da kai, domin ka nemi dole sai ya zo ya yi bayani akan an yi takfirul mu'ayyan a wannan majalisin, bai ce komai ba, kuma tare da cewa shi bai ma san an yi ba, kuma baka kira shi ta ƙasa ba domin ka sanar da shi ko kuma ku tattauna a ƙasa.
Wato idan na fahimce ka dai, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ne.
Eh, sosai kuwa, sosai.
Zan baka amsa yanzu kuwa.
To, tsaya ku ji amsar da na bashi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Ina da wani ɗabi'a, ina da wata halayya.
Ina zuwa, ba wannan ya kamata in sa muku ba. Kai Nana.
Abin da nace shine don mu fito da abin fili. Ni ne na soki Dutsen Tanshi. Dan zama na yi. Kuma kafin na soki Dutsen Tanshi majalisin, sai da na zo na danna sun ayyana wani sun kafirta.
Na'am.
Na danna bidiyo aka ce wani kafiri ne ko ba kafiri ba ne, na danna fa kowa ya ji.
Na'am.
Sannan sai na soki wajen da ƙa'idodi na shari'a, na karanto ƙa'idodin. Daga cikin ƙa'idar da ta sa ni sukan wajen, na ce ƙa'ida ta shari'a tana cewa la sukuta li ma'aradil kalami, lakin sukuta fi ma'aradil hajati bayanu.
Na'am.
Na ka wannan ƙa'idar, as-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanun.
Na'am.
Har ne tatsarruki zuwa ga bayani akan al-ijma'u sukuti.
Na'am.
Har ne bayani akan sunna taqririyya. Ka gani? Sannan na soki wannan waje, na ce saboda sanda aka ayyana wancan aka ce masa kafiri, babu ɗaya a cikin wannan majalisin da ya fito ce ba daidai aka yi ba. Ai na ce a ka'ida ta shari'a an yadda da abin da aka yi kenan.
Na'am.
Na ce inda ba a yadda ba to za a fito a yi bayani.
Sosai.
Kaga farko mu fara saboda za mu fahimci juna da kai. Saboda malami ne.
A ɗalibi Sheikh.
Eh, ni kuma Ko duk gaba
Ɗalibi da Sheikh.
Ɗaliban ilimi ne. Dan
Allah ta mu da
Dan Allah Sheikh, dan Allah, dan Allah, wannan sukan nan da na yi, na yi ta ne akan ka'ida ta ilimi ta shari'a ko ban yi ta ba?
Na'am Sheikh, kayi sosai kuwa.
To Sheikh, ina da wani ɗabi'a, ina da wata halayya. Halayyar da nake da ita shine duk mutumin da zan waraddi, Sheikh, ba na zuwa in ce ya ce, sai na danna an ji.
Na'am.
Ka gane?
Na'am Sheikh.
To wannan sukar da na yi na Dutsen Tanshi, yanda kai ma ka faɗi, na yi ta ne akan ka'ida saboda ai ba su yi inkari ba.
Sosai.
Sai na ji Malam Aliyu Ibrahim Kaduna yana cewa wannan sukan da aka yi wa gurin ba daidai ba ne. Bayan ni kuma kafin na soki wajen sai da na danna abin da aka yi a wajen. Na ga ya ƙi ya yi magana a nan. Ka gane?
Sai je kai tsaye kan suka. Na'am.
Yawwa.
Na'am.
To yanzu da Allah, idan yanzu na fito na yi masa raddi nan, na ce ya koma ya bada amsa na ayyana wadda aka yi, kai a matsayinka da Allah a wannan ɗinka na yi kuskure?
Sheikh, baka yi kuskure ba, kuma shi bai da hujja cewa bai ji takfirin ba tun da ka danna abin kafin ka gabatar da karatu.
Yawwa, kai Sheikh, Allah ya saka mana alkhairi.
Sheikh, ana lastu Sheikh min fadli, ana Nazir Muhammad Sheikh.
Wannan abun to wallahi shi ya faru. Ya za a yi hanyar cewa na soki wajen, amma duk ya ce bai ji dannawar da ne ba, dan girman dannawar da ne ba?
Gaskiya ba zai yi ba.
Kuma kana Ni na san shi sarai.
Zai yi ba Sheikh.
Amma tunda ka kawo wannan maganar, ina live a Facebook, amma zan katse live a Facebook, zan danna ma Dr. Idris, Allah ya masa rahama, zai bayani akan Malam Aliyu Ibrahim Kaduna. Ai yanzu korafin da yake yi ban kiransa a waya ba ko? To tsaya ka ji bayanin.
Lallai sosai. Na'am.
Za a sama bayanin Dr. Idris a kansa.
To, wannan bawan Allah ɗin da kuka ji bayaninsa yana ɗaya daga cikin wanda suka ga rashin kyautatawa na game da raddin da newa Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, saboda zancen da ya ji kawai shine na Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, shi yasa sai yake jin karshashi game da ni. Da yake ɗalibi ne na ilimi kuma yana aiki da abin da ya karanta, sai amfani da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Hujurat: Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai amfani da wannan, sai ya zo har gidana, ya ce daman ni yake nema. Ya ce to kaji kaji abin da Malam Ibrahim, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya ce. Ya ce kuma abin ya sa masa karshashi a kaina ni Alkanawi. Amma da na koro masa, sai gashi da shi ne ma shi yake attacking ɗinka ma. Shi wanda ka sa wa shubhar shi yake attacking ɗinka. Na taya shi kuma muka yi attacking ɗinka daga ƙarshe. Dan in kuka bibiya, shi ya fara cewa to ai bu zai yiwu a ce bai ji ayyana wadda aka yi ba sai su kan zai ji, tunda ai ka danna. Kaga shi ya fara attacking ɗinka. To shi yasa duk inda kake tsaya kan gaskiya, duk inda kake, kuma kada ka wani tsaya haka haka, ko da kuskure ka yi bayyana, sai jama'a su ganka da girma da ƙima. Kuskuren nan sai Allah ya ɓoye shi, kuma Allah ya ganar da kai ka gyara. Amma in ka tsaya rawa kana haka haka kana haka haka, sai ka gamsar da mutane ta hanyoyi daban-daban, ƙarshe kuma su ganka a tsirara. Ka gani, ban san ka je ba, ban san ka je ba.
Kuma yanzu duk barnar da yaran nan suke ayyana mutane su ce wani kafiri ne, duk bai kai ka TikTok ba, sai raddin da Alkanawi ya ma Malam Aliyu Ibrahim Kaduna shi ya kai ka TikTok. Nan ka samu wani gida. Har ka sa wa ƴansu shubha, to gashi yanzu wanda ka sa wa shubha. Daga ƙarshe shi yake taya ni attacking ɗin kama bu zai yiwu ai hakka ji suka gurin ba, wai baka ji ayyana wa batun da ai an danna. Kaga da yake ɗalibi ne mai hankali. To in kaga wani ya fahimci abin da ka je ka gaya masa, duk da ya ji daga gare ni ya zauna a kai, to wannan dama irin waccan tawagaci ba mu da buƙatar su. To na zo wata gaba na kan abin da ka ce wai ba a tuntuɓe ka ta ƙasa ba. Wai ba a tuntuɓe ka ta ƙasa ba, babu canji. Kaka ya je ya dawo. Eh, a je a dawo. Shine abin da yake akwai. Mun gane shine abin da yake akwai. To jama'a suna ganewa, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, jama'a suna ganewa. Dama shiru kai da zai fi. Amma tunda ka fito daga cikin abubuwan da ka faɗi, ka yi bayani dangane da kai inda ka fito. Kai inda ka fito ba a koya muku kaza ba, ba a koya muku kaza ba, to zan danna ka faɗi. Akwai wasu kalmomi da kai amfani da su a kaina, ni ban yi ba. Na tabbata ba za ka haife ni ba, sai dai ka girme ni. Eh, sai dai ka girme ni, amma ni ba zan yi akan ka ba. Ni saboda ina da ka'ida ne, so nake a gane. In yanzu ni ma na bi hanyar da ka bi, ba za a gane kai ne baka da gaskiya ba. Kawai abin da za a ɗauka, a na zage ka, na ci mutuncinka. Mun san yadda muke tattaunawa da waɗanda suke na gaba da mu, muna sane. Eh, saboda mun san duk gaskiyar mu, duk yanda muka kai wa tabbatar da bayani da gaskiya, in dai muka sa da cin mutunci, to kawai sha za a yi ya zage shi. Kai ma abin da ai kake nema kenan, kuma ba za ka samu ba. Idan na fahimce ka sarai, abin da kake nema kenan, ba za ka samu ba, ba wanda zai ɓata min tarbiyya. Eh, ko da za ka tuhume ni da cin mutunci saboda in yi cin mutuncin da gaske, to ba zan ba, karatu zan tsaya ana. Eh, nan zan tsaya, nan ne ba ka so a tsaya, nan zan tsaya. Kuma akwai wata magana da ya faɗi, ku bari mu sa shi ya faɗi, sa'an nan sai mu koma. Yanzu dai kun ji abin da ya dame shi, ban tuntuɓe shi ba, ban tuntuɓe shi ta ƙasa ba. Abin da yake damunsa kenan kawai. Na fito na wannan yaje yana faɗi a wani gida. To akwai bayanai da yayi da yawa.
Ba tunanin mu ɗaya ba.
Zamu
Kowane ɗan kukan gidansu yake. Ni makarantar da na fito ana kawo mana. Kuma muna kowa yana alfahari da ubansa. Dan haka ina alfahari da malami na Sheikh Ahmad Adam Algarkawi. Kuma bai koya mana haka ba. Kuma ya ja kunnen mu.
To wannan game da bayani ne da yake ya ce wai ya tambaya wai ni me manufata da na yo kansa, sai ce wai manufata shine sai ya zo ya rusa dutsen tanshi. Ka Allah ya kyauta. To daman kai ka taɓa jin Malam Aliyu Ibrahim Kaduna an tambayi wani manufar wani? Kai, wato kaga, wato abubuwa idan kuka yi ko sai mu ringa mamaki wallahi. Idan inda wani ne ya ce mana ku ne kuka yi, inda wani ne ya ce ku ne kuka yi, wallahi za mu ce ba ku ba ne. Amma in muka ji ba yanda muka iya, wai ya tambayi wani ɗan uwa Imamu Yusuf, to wai ni me ai matsalata, ni menene manufata? Wai sai aka ce masa, ko shi ya ce masa ai manufata shine ya rusa dutsen tanshi. Kai, Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta. Ni ma ai ba rusa ta ne ba, ni ba. Ni ma sukanta ne, ko kawai daga ka soki mutum shikenan ka rusa shi kenan, ka ja baki ka shiru kenan ko? Wai ni manufata kenan. To shine sai yake ba da amsa akan wannan. Eh, kowane tsuntsu kukan gidansa yake, su ba a koya musu haka ba. To tunda ka ce ba a koya muku haka ba, dan yanda kake nuna, ka san yawanci masu bin 'yan zage-zagen nan fa ba hankali fa suke sawa fa, ta'assubanci ne da ƙungiyanci kawai a gaban su. Wani zubin sai mun ringa haska musu, saboda wani zubin ba sa iya tantance masoyinsu ma da maƙiyinsu. Eh, fikira ake sa musu a tunani, wawaye ne. Wani lokacin ma difa'i za ka ringa yi ga malamin da yake suke da'awar cewa malaminsu ne, amma da yake gidadawa ne, a ɗibge suke. To a wannan lokacin ma kai abin da suke ai kallon ka kamar yaƙan me shi ma kake, ba sa ganewa. Sai mun ringa muna haska musu, aiki suke ba mu, amma za mu haska. Tsaya ƙara faɗin wannan maganar, sai kuma mu koma baya. Wato Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, Allah ya yi min wani abu, kuma wallahi ba alfahari nake ba, ni'ima ne. Kaga kaina ɗin nan, ƙwaƙwalwata ɗin nan tana kiyaye abubuwa da yawa wallahi, musamman irin na social media. Idan ka zo kai wata magana a nan, in akwai saɓaninta a baya shekara 10, shekara 15, shekara 5 a nan a social media, to na san inda ka yi ta, na san lokacin da ka yi ta, na san abin da aka yi ka yi ta, na kuma san pejin da zan bibiya in nemo ta. Wannan ina faɗi ne. Eh, ni'ima ce, falala ce, wallahi Allah ya yi mun, ba wai a'a haka nake. To shi yasa tunda ka ce haka, ku ba haka aka koya muku ba ko? Dan haka ni so nake ka je ka rusa Dutsen Tanshi, ka rusa ta duka. Eh, ka rusa ta duka, haka aikace manufata kenan, haka wai aka ce ma. To mu ɗauka haka. To sai ka biyo da bayani kana cewa kai ba tarbiyyar da aka yi muku ba kenan. Ba zan faɗi wata kalma ba, za ta yi ɗan nauyi, amma tsaya in sa wa mutane. Tsaya kai karan kanka ka yi bayanin irin karantarwar da aka yi ma. Ina ɗan kaucewa ne saboda kaka ce na zage ka, dan ni ka zage ni, amma ina ɗan kaucewa ne. Tsaya in sata, tsaya kai bayanin irin tarbiyyar da aka yi matu, amma ba daga bakina ba, daga bakin Dr. Idris, Allah ya masa rahama. Eh, kun ji abin da ya ce, zan sake dannawa.
Kuma kowane ɗan kukan gidansu yake. Ni makarantar da na fito ana tsawata mana.
Ana tsawata
Kuma muna kowa yana alfahari da ubansa. Dan haka ina alfahari da malami na Sheikh Ahmad Adam Al-Gasmi. Kuma bai koya mana haka ba. Kuma ya ja kunnen mu.
To, kaga yanzu in na koma ina cewa ni ma makarantar mu, ni ma kaza, to ai mun sauka daga tattaunawa ta ilimi kenan. Amma ba zan ɗan bi ka nan ba. Ko da ki duk da ya kamata in baka amsa, gaskiya ya kamata in baka amsa, amma sai daga ƙarshe, saboda bana son na shigo da abin da ba karatu ba. Kaddara ni ba ni ma da makarantar, kaddara ni ɗan shege ne a karatu, ko duk a kaddara haka, me na faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne? Amma tun da ka faɗa, ka tsayin ɗan koma da jama'a baya. Allah ya ji ƙan dakta. Eh, wannan kuma shine dalilin da yasa na ƙi tuntuɓarka, wannan dalilin. Amma tunda ka faɗa ka ku ga makarantar ku ga irin tarbiyyar da aka yi muku, to dakta, Allah ya sa ka huta, Allah ya sada ka da rahamarsa, yi masa bayani.
Akwai kilif ɗinsa da gani, Malam Ibrahim Kaduna. Ya ce irin wannan maganganu shi ba za a iya hana shi ba, kai faɗa shi ba za a iya hana shi ba, to shikenan sai dai a cire shi a kujerar. Na gani, to shikenan, ba mai hana ka, ka je kai ta yi.
Ai ma alfahari yake shi ra'ayinsa, ba wanda ya hana shi bayyana shi, ba hana ka bayyana ra'ayinka ba. Mu ma kuma muna da mu bayyana namu ra'ayin, ba shi ne ba ne? Ka bayyana ra'ayinka da fahimtarka, mu ma mu bayyana namu, jama'a kuma su ɗauki wanda suka gani shine ya bi dacewa. Ba za mu hana ka ba, da za mu hana ka kan da mun hana ka, amma ba mu da iko. Yawa, ba mu da iko. Ka bayyana ra'ayin naka, mu ma muna da namu, ba shine ba ne? Ai hurriya ce, ka bayyana naka, mu bayyana namu, ka sai da naka, mu sai da namu, ka tallata naka, mu tallata namu, shikenan, ba matsala kai har mu je wajen Allah mana hisabi a gawaye mai kan gaskiya. Amma dai raddi ba za a daina mayarwa ba, ba za a daina yin raddi ba. Kuma muƙabala yanzu aka fara, dan mu ɓaci muƙabala na ita ce ta hanya.
Ba tunanin mu ɗaya ba, kuma kowane ɗan kukan gidansu yake. Ni makarantar da na fito ana kawo mana, kuma muna kowa yana alfahari da ubansa. Don haka ina alfahari da malami na Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, kuma bai koya mana haka ba, kuma ya ja kunnen mu.
To, a lokacin fada ni ba ni da makarantar da muka fito, ni ba a koya mana ba. Lokacin fa dakta ne ya hana ni yin abu a kanka. Na hannu, kai kuma ya hana ka ka ƙi hannuwa har ka fito kana faɗi sai ka faɗi ra'ayinka. Eh, amma saboda wayannan kana tare su, kana taimaka musu, kana rikitar da al'umma, kana ba su ƙofa su ci gaba da abin da suke yi, kana kutse ga waɗanda suke son gyara, kana ka shubuha, kaga kai ne nasu. To tsayin sa muku asalin abin. Wannan kilif ɗin lokacin dakta ne ya hana ni abu a kanka kuma na hannu. Kai kuma lokacin da ya kiran ka ya hana ka ka ƙi ka hannu, ka fito ma kana cewa kai ba a isa a hana ka ka bayyana ra'ayinka ba wai. Amma yau shine Malam Aliyu Ibrahim Kaduna yake bayanin su ba a koya musu kaza ba, su kaza su kaza. Kaga da ka yi shiru da ban danna wannan ba, amma tsa'in danna asalin abin. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Eh, tsaya na danna asalin abin kuji. Ni ya hana na hannu, ni da nake dan shege a karatu. To ni na rasa ba irin wannan yanzu, dan girman Allah ma haka ake. To yanzu bayani ake akan tarbiyyar da aka yi ma, ai ita tarbiyyar da aka yi ma ita ce take yin magana. Albayanu bil fi'li aqwa min al qawli. A gani a aikace. Tsaya ku ji asalin dalilin da ya sa ma.
To sai na kira shi. Abu jarrabawa ta wannan. To sai na kira shi. Su Alkanawi sun fito za su mayar masa da raddi a social media, har na ga sun sa headline din. Ina gani sai na kira shi Alkanawi cewa zai mayar masa da raddi da ya karatu a Facebook. Ya na kira shi ta ƙasa, na ce masa ga wani headline da na ga ka saka cewa da ka mai da raddi ma Ibrahim Aliyu Kaduna wanda yake da zama Abuja. Haka ne? Ce eh, haka ne. Dan ce masa to ni shawarar da nake bayarwa, ka janye wannan karatun, kar ka yi. Sai ce ma ai ba shi kaɗai yake da niyan yi ba, ma akwai Al'ilmu Zinatul Fata, shi ma ya shirya. Na ce to ka same shi kafin in kira shi, ka ce masa ku dakatar, kar ku yi. Muna tsakaninku, dole mu ba ku shawara akan abin da ya dace, sai in ya gagara to sai kuma ku bi abin da kuke ganin shine daidai. Na ce zan kira shi, amma kuma yana ba ku shawara kai ma ka kira shi ku tattauna. Ina masa kyakkyawan zato. Sai na kira shi. To kafin kira shi, akwai maganganun nasa da ya yi wadda 'yan bid'a suka ji daɗi, sai shi Alkanawi ya tutturo mini a matsayin hujja, ya turo min kaman guda huɗu ko biyar a bidiyo daban-daban, na ji na kuma saurara. To sai na kira shi a kai, ce masa ga wani bidiyo da aka turo mini game da abin da ka faɗa, Wajen guda ɗaya ɗaya har guda uku, ya masa quoting ɗin maganarsa. Na ce ga abin da ka faɗa wannan bidiyo naka, wannan magana da ka yi ina tabbatar maka kuskure ne, ta saba wa Ƙur'ani, ta saba ma hadisi. To ƙarshe dai ya ce ya ji daɗin gyara da na masa, nasiha da na masa, kuma ya karɓi gyara. Amma bai mun alkawarin zai je gyara a social media ba. Ni kuma ban ce masa lalle sai alkawari ba, tunda ya ce ya ɗauki gyara, to yana ga cewa to gaba kuma ba za a sake ba. Shikenan, bayan mun yi haka kuma sai ya sake wata magana irin wannan. Alkanawi ya kira ni ya gaya mai, ya ce su ba za su mai da raddi. Na ce musu a ku bari, zan sake kiransa. Na sake
Na ce mu da muke shegu a karatu, a ilimi, mu ne duk dakta yake bayanin abinda mun yi shiri. Addini fa za fa mu kare fa. Wallahi duk raddin da zan yi gani nake addini nake karewa, haka nake da yaƙini wallahi a raina, wallahi. Shi yasa bana son wani ya mun kutse, saboda kamar Allah ne ya sa ni. Amma duk da aka saboda maslaha mukan saurari batu waɗanda suke na magabata, saboda ai ba raddin suke so su hana ba duka, a'a, suna so ne abu wata hanya. A lokacin da ni ɗan shege ne a karatu, tunda kai ka faɗi makarantarku, ni ɗan shege ne a karatu, amma gashi yanzu dakta abin da yake faɗi, ku saurara ku ci gaba. A lokacin kai kuma kace ba wanda ya sai hana ka, amma yanzu kai a 'yan Dutsen Tanshi gurin wawaye da waɗanda suke wannan, kai yanzu kai ne goga, kai ne mai tarbiyya, mu ne marasa tarbiyya. Tsaya kuma ku ƙarasa ku ji.
Na nuna masa kuskurensa.
Dan tsaya.
Bari na kira na masa nasiha da masa, kuma ya karɓi gyara, amma bai mun alkawarin zai je gyara a social media ba. Ni kuma ban ce masa lalle sai alkawari ba, tunda ya ce ya ɗauki gyara, to yana ga cewa to gaba kuma ba za a sake ba. Shikenan, bayan mun yi haka kuma sai ya sake wata magana irin wannan. Alkanawi ya kira ni ya gaya mai, ya ce su fa za su mai da raddi. Na ce musu a ku bari, zan sake kiransa. Na sake kiransa na biyu, na nuna masa kuskurensa, nuna masa abin da ya ba daidai ba ne. Nan ma dai ya ce ya karɓa, har ma ya ce dama yana buƙatar an ji ya yi kuskure a kira shi a nusantar da shi.
Allah ya kyauta.
Musamman ma mu da muka daɗe a wannan filin da'awa din. Ce to shikenan. Bayan mun yaka da shi, ina jin na kira shi na uku ma kuma duk haka ya sake faruwa. To shikenan, sai muka yi magana su Alkanawi, ce masa to wannan bawan Allah dai na yi masa gyara, kai ma ka kira shi? Ce ya kira shi. Ya ce sun yi dogon bayani da shi, ya kuma nuna masa ya gamsu da abin da Alkanawi din ya faɗa, bi ma'ana dai ya karɓi gyaran da aka yi masa. Amma ba na jin Ahmad kan ya kira shi, ba na jin Al'ilmu Zinatu, ba na jin ya kira shi, amma dai tabbas Alkanawi ya kira shi, sun tattauna kawancewan wannan ƙofa a toshe ta. Magana in ba Qur'ani ne ya tabbatar da kowa ne sai tabbatar da shi ba.
Kai, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Allah ka raba mu da zalla, Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Wato da Allah ku yi min alƙalanci. Ku ji bayanin dakta akan Malam Aliyu Ibrahim Kaduna. Sannan kuma ku ji bayanin ƙorafin da yake wai ba ma tuntuɓarsa, kawai sai dai mu sa wai kyamara wai mi masa raddi. Kai. To, dakta, Allah ya sa ka huta. Allah ya kyautata makwanci, a ci gaba da bayani. Kai, Allah ya kyauta.
Ka kawo wannan maganan ka raba kan al'umma, musamman masu dawa ta sunna, ba daidai ba ne. Amma idan Qur'ani ne ya tabbatar.
Hadisi ne tabbatar. Idan duniya ne za su ci a kanka, ana ba ruwanka. Ka tabbatar da maganan Allah ne, ka tabbatar da maganan manzon Allah ne sallallahu alaihi. Amma kai ya zanto ka kawo wani ra'ayi naka ka raba kan al'umma da shi, wanda ra'ayin ma kuma ba daidai ba ne, wannan ya saba. To a taƙaice shi ne to yanzu ba ragawa, za su fito kuma za su mayar masa da martani, kuma sun fito, kuma na goyi bayan su akan haka. Yawwa. Ina jin yanzu Alkano, ina jin yayi darasi daidai, ina jin akalla yanzu ya kai biyu ko uku, kuma martani yake mayar masa. Yawwa, bayan haka ma akwai wannan ɗalibi namu Albani Tanshawi, shi ma da yake Saudi Arabia yanzu, shi ma mayar masa da raddi da dai sauransu. A mutum da an yi ɗaya, an yi biyu, an je na uku kuma ba a bari ba, to ba zai yi mu bar wani da ke cikinmu ya rusa wannan da'awa ta sunna da ɗaure ma 'yan bidi'a gindi akan maganganun da kuma ra'ayi ne, ra'ayi ne, ra'ayi kuma ma kuskure ne. Ya suna yaƙa mu da maganganunka. Aya ko wani ɗan Nijar da ya bugo yake cewa malam yake taliki a kan darasin da shi Alkanawi ya yi lokacin da ya buɗe waya ake shigo ake ba da contribution, ake mudakhala. Ya ce maganan malamin nan ta zama mana fitina a Nijar. Ya ce dalili, duk 'yan bidiya, 'yan ɗariƙun Nijar da shi suke kafa mana hujja. Ce ga ɗan uwanku nan ahli sunna, ga ɗan uwanku ɗan salafiya, ga abin da ya faɗa. Ya ce ba ku da tarbiyya dukanku, mu ne 'yan ɗariƙa masu tarbiyya. Ko ba ka bane? Kuma maganganunsa ne. Ya ce kuna mai da raddi wa manyan malamai irin su Sharif Saleh, irin su Dahiru Bauchi. Wannan rashin tarbiyya ne. To duk da suna kafa hujjoji da shi da sauran maganganu nasa da ya faɗa. Wani ma ya sake buguwa ya ce ya zama wani fitina daga Agadas.
To, wato Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, abin da ya sa na ɗan komar da kai baya, saboda in ɗan warware ma tunanin da kake yi na cewa in yi kiranka, yi na yi kiranka kafin na zo in ma raddi. Gaskiya ina ganin in dai dakta zai kira ka so ɗaya, zai kira ka so biyu, zai kira ka so uku, kamar yadda ya faɗi, abin da ka faɗi ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, ra'ayinka ne. Ra'ayin kuma ya ci karo da aya da hadisi, sannan ka ƙi ji, sannan daga baya ka fito kana ba wanda ya isa ya hana ka faɗar ra'ayinka. Wai yanzu kuma kake jira kafin in kafe kawai in ma waya in tuntuɓe ka. Shi yasa na ɗan komar da kai baya. Eh, na ɗan komar da kai baya ne, wanda daga ƙarshe kamar yanda na sa muku kuka ji, don bidiyon dogo ne, daga ƙarshe kamar yanda na sa muku kuka ji abin da yake faɗi kenan. Sai kuma gashi na gan shi a wani clip yana cewa shi ba shi da baki ne, wai dakta ya sa wane ya masa raddi. Ni dakta bai sa ni in ma raddi ba, wallahi shi ma ya dakatar da ni. Eh, dakta ni bai sa ni ba, shi ne ma ya dakatar da ni. Amma ka ringa cewa wai kai baka da baki ne, eh, amma kai masa raddi. Ai kai masa raddi a wannan lokacin, ai ba ma raddi ma ba, kai masa rashin kunya, dan cewa ba wanda ya isa ya hana ka ka faɗi ra'ayinka da wa kake. Kaga ka komar da mu baya. Wallahi ban so in haska ba, amma fahimta ne wato hanyar da ka bi. Da ni abin da na so da kai yau da na gyara ma cewa wannan abin da kai ba daidai ba ne, ka karɓa, sai ka mai da mu baya, sai ka fita daga hanyar karatu, sai ka koma kamar bil mafhumi kana so ka tabbatar da duniya cewa kai ɗan halal ne a karatu, mu kuma ƴaƴan zina ne a karatu. Da ka ga malaminka kai an koya ma kaza, an koya ma kaza. Wala da baka je nan ba da ba zan nan wannan ba. To amma da ka je nan sai na ga ya kamata kai, saboda wani bai san ana kallon sa ba sai ka tsikare shi. Sai kuma gashi daga baya Abin da ka fito kana faɗi ba wanda ya isa ya hana ka.
Akwai kilif ɗinsa da gani. Malam Ibrahim Kaduna. Ya ce irin wannan maganganu shi ba za a iya hana shi ba, ka yi faɗa, shi ba za a iya hana shi ba, to shikenan, sai dai a cire shi a kujerar na gani, to shikenan, ba mai hana ka, ka je kai ta yi. Ai ma alfahari yake shi ra'ayinsa ba wanda ya hana shi ya bayyana shi, ba hana ka bayyana ra'ayinka ba. Mu ma kuma muna damar bayyana namu ra'ayin, ba shine ba ne?
Allah ya
Ka bayyana ra'ayinka da fahimtanka, mu ma mu bayyana namu, jama'a kuma su ɗauki wanda suka gani shine ya bi dacewa. Ba za mu hana ka ba, da za mu hana ka kan da mun hana ka, amma ba mu da iko.
To, dakta ba shi da iko ya hana ka. Ba shi da iko ya hana ka, haka ya faɗi da bakinsa. Da zai hana ka da ya hana ka. A lokacin da ni ya hana ni wajen su uku na hannu. A lokacin kai kuma ya hana ka ka ƙi ka hannu. Abun fa da ba aya ba, ba hadisi ba. Ya saba wa aya, ya saba wa hadisi. Ka face ƙofa kake bayarwa wa ƴan ɗariƙu. Hadda lissafo wa'yansu abubuwa waɗanda mu ba mu taɓa yin magana ma a kansu ba, wai taron ɗaurin aure, wai ai muna su kansu sadaka uku. Mu mun taɓa yin ma magana akan ƴan ɗariƙu suna yin sadaka uku? Ga ana bayanin manya-manyan shirkoki, kana bayanin sadaka uku. Ana bayanin manya-manyan bid'o'i, kana bayanin sadaka uku, kana bayanin ɗaurin aure. Mu mun taɓa yin bayani ne akan cewa ai suna ɗaurin aure a wancan lokacin fa? Ka taƙaice wayansu abubuwa da tunaninka ne, ai kace a kansu ne wai muke zargin 'yan ɗariƙa. Kuma sai gashi, amma ba matsala, tunda ka ce, tunda ka ɗan sauka daga nan, bayan dakta ya ma bayani, to tsa'in yi ma bayani na. Eh, gaskiya ina da wannan yanda ka ganni, eh, yanda ka ganni, yadda ka ganni, idan ka ɗan fita ina da amsar da zan baka ta ko ina wallahi. In kuma ka tsaya akan layin karatu, to haka nake so, nan ma na fi samun amsar da zan bayar. Amma ni Alkanawi, wallahi ni ba ɗan shege ba ne a karatu. Kuma tsarin haska ma daga cikin malama na, wanda duk mutumin da yake masanin Ƙur'ani a Kano, yake gwani na Alƙur'ani, yake gangaren na Alƙur'ani, ya san wannan fuskar, ya san wannan fuskar. Kuma tsaya ka ji ta. Kaga kai kila Malam Algarkawi ma ba za a ji yayi bayani akan ka ba kai. In aka ce ka kawo kilif ɗin ma da zai yi wahala.
Farin ciki da
Amma tsaya ka ji.
To, na yi farin ciki da ganin wannan gagarumin makaranta da ɗan uwa almajirinmu Malam Muhammad Sani, wanda yake ana amfani yanzu da Alkanawi. Babu shakka Malam Alkanawi ɗalibinmu ne a lokacin da na koyar a makarantar Gwani Dan Zarga a nan cikin birnin Kano. Kuma yana matashinsa a lokacin. Allah ya nufa ɗalibi ne wannan tun a wannan lokaci mai hazaƙa, mai hankali, mai ladabi, mai sanin darajar Alƙur'ani, mai himma, jajirtacce ne. Yana cikin abin da ya sa wannan lokaci sha'awa da ya bani daga irin ta'alimat da ake yi da yadda yake zuwa ya bani. Kuma yana matashinsa a lokacin.
Ɗan yaƙuri da Allah.
To, na yi farin ciki da ganin wannan gagarumin makaranta da ɗan uwa almajirinmu Malam Muhammad Sani, wanda yake ana amfani yanzu da Alkanawi. Babu shakka Malam Alkanawi ɗalibinmu ne a lokacin da na koyar a makarantar Gwani Dan Zarga a nan cikin birnin Kano. Kuma yana matashinsa a lokacin. Allah ya nufa ɗalibi ne wannan tun a wannan lokaci mai hazaƙa, mai hankali, mai ladabi, mai sanin darajar Alƙur'ani, mai himma, jajirtacce ne. Yana cikin abin da ya sa wannan lokaci sha'awa da ya bani Da ake yi da yadda yake zuwa ya bani hadda, zai bani hadda tun yana ba da izufi 1, zai ba da izu 2, sai ta kai zai bani hadda ta izufi 5. Allah ya ba shi ƙoƙari da gasken gaske. Sannan wani abu da ya ban sha'awa, akwai wani abu da ake yi ta'alimat in an yi sallah. Fatanan da ya tashi ya yi wannan ta'alimat, sai da zo na kira shi, ya birge ni, yana yi, ya yi da Larabci da Turanci. To wannan abu ya ban sha'awa ta wani lokaci. Saboda haka Allah da ikonsa, bayan ni na bar makarantar Gwani ɗan Zarga, an sake dawo da ni makarantar da na fara koyarwa, aka dawo da ni ita makarantar Goron Dutse. Da kuma tafiya ta yi tafiya, amma ta kai an cancanza ni dai gurare da dama. To amma Allah da ikonsa yana nan a raina, shi ma kuma yana son da ni. Ashe shi bayan rabon mu ya tafi ya fada da ilminsa da gasken gaskiya, ya je Ghana, ya je Senegal, ya yi wane ne, ya je ya koyar abin nan. Sai kawai daga baya sai wani ɗana ya ce ai ya haɗu da wani alkalami, ya ce ai almajirin gani, ni ce a kawo lalle ne aka faɗa shi, ni ce na ce Muhammad Sani. To wannan bawan Allah tun a wannan lokaci na san akwai alkhairi a game da shi. To alkhairin nan yau gashi ya bayyana a jikinsa yadda muke gani. To mu fi sabilillahi, alhamdulillah, mu ne ɗaliban farko na tajwidi a Kano. Kuma aka fara buɗewa makarantar tajwidi da mu a 1984, ka gama 84, 88. A yanzu haka ina cikin alƙalan masabaka tun daga 91 zuwa yanzu, wani shekara 35 kenan ko da shida za a shiga. To na yi farin ciki.
Wato Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, wannan ba karatu ba ne, kuma wannan bashi da alaƙa da abin da na yi magana a kai. Amma saboda kada a bawa wa'insu shubha, yawwa, to sai na ɗan danna wannan. Ina ƙara faɗi, ni ba wanda zai canja min tarbiyya wallahi. Ko da ka so in zage ka, ba zan zage ka ba. Kaga dai ba ka haife ni ba, sai dai ka girme ni, amma ba zan zage ka ba. Kuma alal haƙiƙa gyaran sunna ne a gabana. Da haka lokacin da na fito gyara, wani bai turo ni ba, ma'ana bai taimaka min ba, sai na ga ya zo ya tsaya akan hanya. To zan masa inkiya ya gyara zan wuce. Eh, zan masa inkiya ya gyara zan wuce. Kuma kamar mota ce, zan danna abu ya ƙara ya ƙara, gani nan towowa. Amma fa tsakani da Allah, in ya ƙi ya kauce, to wallahi zan tafi ne. Shine magana gaskiya. In ya ƙi ya kauce, wallahi sai na tafi. Shine magana gaskiya. Eh, wannan shine wallahi. Lokacin da muke shan wahala, ga wa'yansu suna so su karkatar da manhajin, a koma sunna ta koma zage-zage, sunna ta koma hayaniya, sunna ta koma cin mutunci da tashanci da kafirta mutane ba bisa ƙa'ida ba. A lokacin muka yi yunƙuri muna yara. Dan Allah, kai ba kamata yayi ka taimake mu ba, dan Allah? Amma sai ka zo kana jefa mana shubaha a hanya, sannan kuma wai ka ce wai a'a, wai kafin ma mu wannan, kafin mu yi ma raddi sai mun tuntuɓe ka, bayan kuma ga abin da aka yi a baya mun sani da idonmu da hankalinmu da wayanmu aka yi. Shi yasa ma fa wannan ka'idan na sai an tuntuɓi wani ko, to kakkai amfani da ita a kaina, dan ba ta cikin littafi. Eh, duk wani ka'idar sai an tuntuɓi wani ba ta cikin littafi. In kuma akwai ta a nuna min. In akwai ta a nuna min. Kai, muƙaddara akwai ta a cikin littafi, an ce kafin kai wa wani raddi saboda yana ahli sunna sai ka tuntuɓe shi, sharaɗi ne. Muƙaddara haka ne. To in kaga jama'a sun canja, To fatawa canjawa take a ƙa'ida ta shari'a. La inkara li taghayyur al-fatwa bi taghayyur al-ahwal. Ba a inkarin canja fatawa in an samu canjin yanayi. Canjin yanayi aka samu, ko kuka canja mu. Eh, shi yasa mun rufe wannan tuntuɓa, ko kuka canja mu. Amma a malaman baya in sun yi amfani da ita, malamai ne masu tsoron Allah, malamai ne masu nagarta, masu karɓar gyaran su kuma su fito su gyara yanda suka faɗi al'umma suka ji, su dawo su yi bayani al'umma su ji kuskuren dan su ma su gyara. Wancan malaman kenan, amma na yanzu ba haka ai kuke ba. Yanzu cikin gyaran da ka cewa Dakta Allah ya masa rahama ka karɓa kai da shi da wayar da muka yi da kai, wani kilib ne ka fito gurin da ka faɗi wannan abin ka fito ka gyara, sai ma aka ji ka kaɓulla kana kai ba wanda ya isa ya hana ka faɗar ra'ayinka. To sannan kuma wai kuke so ku lazimta mana wai ka'idar kafin mu fito wai sai mun tuntuɓe ku. A wani littafi aka faɗi haka? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Al-musbit yalzamu ad-dalil. Eh, ku zo da littafin ku karanta. Qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Sai ka ce qul fa'atu bil qur'ani fatluhu in kuntum sadiqin. Eh, kuma ba aya alqur'ani nan na janyo ba, saboda wani jahilin yawa sai ya ce ai ya bata alqur'ani. Eh, dan haka suke. Wani jahilin sai ya ce ai gashi ya canja Allah magana. Ka je ka yi karatu ka san abin da na yi. Kai, shi yasa tunda ba aya bace ba hadisi ba ne, mu ba wanda zai zo ya lazimta mana abubuwan kuma da ka faɗi a kaina masu kama da na cin mutunci da na wannan, ni duk ba sa ni ai gabana. Amma dai abin da nake cewa shine babu yanda za a yi ka ji sukan wai baka ji dalilin sukan ba, ba zai yiwu ba. Har yanzu ina nan kan bakata. Matuƙar ka ji na soki dutsen tanshi, to lallai ka ji ayyana wadda aka yi. In kuma baka ji sukar da newa dutsen tanshi ba, to baka ji ayyana ba. Kuma har yanzu duk bayanan da kake baka kore cewa ai baka ji na soki wannan dutsen tanshi ba, ka tabbatar da sukar, to dole ka tabbatar da shi ainihin ayyana wadda aka yi aka saba manhajin sunnan aka kafirta wani ba bisa ka'ida ba, dole ka ji shi. In kuma baka ji shi ba, to sukar da nema baka ji ta ba, dan ku a tare na yi su a lokaci ɗaya. Kuma in ka fito kai bayani akan wancan, to lallai adalci shine ka fito kai bayani akan wancan, ai a tare ne. Haka kawai na ci na ƙoshi ai na soki gurin, babu wani dalili, ta hakkuman kawai ai na ce kaza, ai na soki wajen, haka kawai. Ai wannan layi kalma, ai ba yanda za a hankalci ma haka a ce wai zai yiwu a hankalce kawai siddan in tashi in soki waje. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ku gyara. Zan dan sa wannan layin waya. Shine dai mu dai abin da muka ce kenan. Inda za ku taimaka mana mu gyara, kuma wallahi inda a ce ma za ku yi tunani, wallahi inda a ce za ku yi tunani, mu ne abokan tafiyarku. Eh, inda za ku yi tunani, ku sa hankalinku, ku kula, mu ne abokan tafiyarku. Amma tunda kuna tsoron waɗansu za su zage ku, kuna sa mana shubaha in mun fito gyara, to in muka zo, to wallahi babu birki wannan ɗinmu, motar mu babu birki, wallahi babu birki. Shine maganar gaskiya, babu birki. Wayannan iyaka abubuwan da zan faɗi kenan. Ga layin waya na sa, in akwai wanda zai ta'aliki sai ya je yayi ta'aliki. Zancen cewa kuma wai wane ko shi yana da tarbiyya wane, ai ba sai an yi bayani ba. Su al'umma suna da hankali kuma suna bibiya, sun san abin da yake akwai. Eh, amma tun yanzu ni na sa wa kaina fa ka'ida, ba wanda fa zan fa tuntuɓa ba. Eh, ba wanda zan tuntuɓa. Eh, kawai in ka fito kai zan fito umma. Tare da cewa ni a karan kaina akwai ƙa'idodi na shari'a wallahi da nake bi da su kafin na fito ne raddin, wallahi.
Na ji kuma kamar kana dan cewa kai baka ce kai ka iya ba, ballantana wai a zo a ringa kama kawai da kusakurai. Eh, yanda ai ka ringa ai faɗi, ni ba zan ma wannan ba. Ai ba kowa ai nake wa irin wannan abun ba. Allah zo na kai karantarwa Kamala Aliyu Ibrahim Kaduna, inda ma za ka yi haka ba. Eh, to da shine daidai abin da ya kamata ka yi inda za ka yi haka. Shi yasa ni ba zan bibiye ka ba in zo ina kama ka ina kayi kaza kayi kaza. Ina bin ka'ida kafin ne wannan. Ba sasakai nake zuwa ba. Kuma wallahi da za a ce za ka taimaki kanka ka rufe bakinka kai shiru. Kaga irin wayannan abe baɗan duk su Malam Musa fa suna ji suka yi shiru. To kai ma kai shiru. Amma tunda kai ka naɗa kanka akai kai ne babanmu, eh, dole kai sai ka fito ka yi magana akan kaza, to dole ka yi haƙuri da abin da za mu gaya ma. Eh, ko da yayi ma ciwo, babu zagi a ciki, amma dole mu faɗi gaskiya. Shine magana gaskiya. Ai zance ne ai na addini. Ballantana ka ce in ai ka faɗi kawai qata al-jahizatu qawla kulli khatibin intaha. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mala Alkanawi, barka da warhaka.
Na'am, dan uwa, ya gida, ya ibada, ya wajen?
To, lafiya kalau, alhamdulillah.
Na'am.
Sunana Nuhu Abubakar daga Yola.
To, Malam Nu Abubakar daga Yola, muna jin ka.
To, masha Allah. Mala, Allah saka da alkhairi yanayin yadda ake ƙoƙarin fitowa al'umma saboda a haska musu wasu abubuwa wadda in ba da haska wasu su har gobe ba za su taba fahimtar me ake nufi ba.
Gaskiya ne.
Maganan da ake yi na Malam Aliyu Kaduna, kamar yadda na faɗa a wancan, na ji shekaran jiya ne, kiran da na yi, yana da kyau idan ka tashi za ka yi magana kada ka duba wancan ɓangaren da wannan ɓangaren. Yana da kyau ka yi magana tsakaninka da Allah cewa kaza shi ne kawai, direct ka tafi kan abun da ake magana a kai. Babu ruwanka da cewa kaza kaza kaza, amma bai kamata mutum ana masa kyakkyawan zato kuma ya zama ne ya raba kafa, ɗaya na nan ɗaya na nan ba. Ka tafi direct to point abun da ake magana a kai, kaza kawai kaza kuskure ne. Kuma an zo an yi suka, kuma ka san cewa shi marigayin nan bai taba suka ya direct ya ce mutum arne ba, ya kira shi da akan wannan abu tafsirul mu'ayyin, amma kai kuma an zo an kira mutum da suna arni, kuma ka tashi za ka yi raddi, sai zama na kuma baka tafi direct ka bada, ka san akwai raddin da mutum zai yi.
A ya ce wai bai sani ba. Wai bai san an yi ba, haka ya ce.
Eh to, amma in har baka san an yi ba, Malam Alkanawi, mutum me ya kamata yayi? Zai fito yayi bayani cewa to tunda ban san an yi ba, amma kuma kuna magana akan kaza, to in har kaza mutum ya ce kaza fa kaza kaza ne, ko ba shine ya kamata mutum yayi ba?
A yayi wannan gaskiya. Eh, na ga wannan yayi, amma abin da yasa kana ji ban yi danna ba. Wato la ya hataj, shi ma ba straight a ya tafi ba. Eh, to shi yasa ban danna ba. Eh, shi wato kana ji. Kai, Allah ya kyauta. Allah ya tsare.
Ina jin ka.
A shi kenan dai, tunda dai nace ba yayi, amma nace shi ma ba straight ai ya tafi ba, kawai aika bar shi yayi.
Wato ni abu da na fahimta ba.
Eh.
Akwai wani ɗan magana da nake so na yi.
Allah ya kyauta.
Akwai wani direban marigayi, Allah ya gafarta masa, Dr. Idris. Wani direban sa, something ina ji ko Abdul Malik ne?
Eh.
Ya fito ya yi magana akan wannan yaro da
Eh, kana ji, wallahi ba akan wannan muke yin magana ba, afwan dan uwa.
To shi kenan.
Eh, nan na ji bayanin da
Magana da dai muke akan maganar Malam Aliyu yana da kyau. Ni dai abin da na fahimta tsakanina da Allah. Kana da Allah, in dai har mutum yana tare da malaman sunna. Kai wanda baya tare da su fa, Allah ba wai ina faɗa ko gori ko wannan ba fa, abu zai faru da shi, amma za ka kalla sun zo sun ajiye duk cin mutunci da ya musu a baya ko kuma wani abu, ko da ma ba ta fili ba, ta ƙasa za su bi yadda za a yi a yi solving na wani abu ba tare da shi asali ba, amma kuma zai je ci mutuncin su wayannan bayan Allah ɗin, baya tuna ƙoƙarin suke, saboda wani yana yin abu dan Allah ne, amma kuma ba zai fito physically yana cewa yana yin abu ba. To wallahi malaman suna muka muna tare da su die hard, ba gudu ba ja da baya, insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Shine dan tarihin da zan yi.
Amin, mun gode. Jama'a kenan. Ko ya kamata ya fito ya wannan, ya fito yayi, amma ba direct ba gaskiya.
Wato irin su kamata yi su ja bakin su fa su shiru kawai. Eh, shine maganar gaskiya. Irin su kamata yi su ja bakin su su shiru. Eh, su ban mu da wanda manya suka gaya masa ya ƙi ji, su ban mu da shi. Shine maganar gaskiya, su daina sa mana baki. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Barka da an wuni lafiya, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah Sheikh, ya ƙoƙari, ya kafa kuma ya gida?
To wallahi alhamdulillah.
To masha Allah. Wato Sheikh, wallahi to abin da ni ba san yadda zan sa shi ba, amma akwai malamin mu wanda suke yawan manta abin da ya faru a baya. Sai su ɗauko wani abu suna ganin kamar ko su a gurin su sabo ne, ban san cewa abin ya riga ya faru a baya ba, sun manta. Wanda idan aka ɗauko musu da abin, aka dawo musu da abin, abin da shi wannan na bayan kenan, abin da suke ciki yanzu ko abin da suka faɗa yanzu ko matsayarsu a yanzu, sai kaga abin ya sa sun zama kaman, ba zan ce dai makaryata ba, amma kaman ba sa yawan barin rijistan abubuwa a kwakwalwarsu, abu yana ƙwace musu. Yanzu kaga abin da kasa na dakta, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi, akan wato magana da ya akan yan ɗariƙa. Kaga a wannan lokacin dakta ya fito ya faɗa kirikiri, ya kira sunanka, ya kira sunan Attashami, ya kira sunan Malam Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata. Da kai Malam Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata ya ce ya hana ku kar ku yi raddin fa, kar ku yi, kun san cewa gaskiya ne, saboda ni na yadda, wallahi malam, ni na yadda saboda abubuwa yanda suke faruwa tun shekaru muna biye da ku. Na riga na san yadda kuke mutunta dakta, kima ma ba a ma magana ƙarshe, kuma yadda kuke mutunta ita wannan tafiya ta sunna. Amma duk da dakta ya ce muku kar ku yi abin nan, kuka ja kuka ki kuka bari. Shi daktan da kanshi ba, ai gashi ya faɗa, ya kira shi wannan malami ya mushi magana, ya kuma shi wannan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Shi wannan malami kuma ya yarda cewa daktan ya kira shi, har ya ba dakta haƙuri akan ya janye, za a gyara. Daktan da bakin shi ya ce sai gashi kuma ya ƙara irin wannan magana. To kuka fito sai za ku mishi raddi fa, daktan ya ce a'a, ku dakata. Daga baya ya ga abin da shi da kanshi dakta ya ga abin da shi wannan Malam Ibrahim ba zai daina saboda ya yi wannan katobarar da yawa muna gani. Kuka fito kuka yi wannan raddin, amma mutumin nan saboda ya manta wannan abin da ya faru, yanzu yake cewa wai saboda shi baya so ya taɓa mutuncin dakta, amma ai su Jamilu suna taɓa shi kaza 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 kaza, saboda kar ya taɓa mutuncin dakta ne bai raddi ba. To a daɗin fa ya ƙi ji maganar daktan fa da yana raye.
A anya shi ya faɗi wannan, ina jin wannan kamar albayan ne.
Na'am?
Kamar albayan ne ai ya faɗi wannan kalmar, ba wai Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ba ne.
A ai ba kalmar ba ne, aiki ne. A aikace ne malam. A daɗin ai Malam Ibrahim din bai, ai Malam Ibrahim din ya fito maganar daktar ai ya ƙi ya ci. Yanzu kuma saboda abin da laifin da sauran 'yan majalisin Dutsen can shi suka yi, ya san sun yi laifin fa, amma saboda kai ya raddi.
Ya ce wai bai sani ba.
Yana shatalili, yana shata abun fa laifi ne fa.
A'a, ya ce wai bai sani ba.
Na'am?
Ya ce wai bai sani ba.
To yanzu saboda Allah malam, in dai har mutum karatu yana da karatu, lallai mun ji malamin mu, amma in dai har mutum bai ji abu me ya fi sa abu ya faru ba, ya zai yi hukunci a kai?
Gaskiya.
Yanzu ya ga kana raddin nan fa, ya sani fa. Bai san me yasa kake raddin ba, amma sai ya zo ya maka hukunci a kai. Kaga akwai kuskure a cikin wannan magana.
Yawwa. Yawwa, to haka ne gaskiya.
Amma wala Malam Ibrahim yayi haƙuri, malamin mu ne, amma su rinka jin me yasa abu yake faruwa, don bayan da za a yi a ga abu yayi taso sama a cikin ruwa, ba dutse aka jefa ba, kuma abun nan ba daga cikin ruwan ne faɗo ba, akwai matsala. Kawai ka ce abu ne bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu wannan ya nuna tabbas cewa Ko da ka kira shi ba zai yi ba, ba zai fasa ba, ba zai daina ba, saboda ai daktan ya kira shi ta kasa so nawa. Wallahi Allah Allah mun gode maka da ana recording yanzu abubuwa da suke faruwa. Da za a ce ƙarya ne, da baka danna wannan abun ba, ba wanda zai da abu. Ko da kuma ƴan majalisin sun sani, wallahi za su ce abu bai faru ba.
To Allah ya kyauta.
Amma ga shi abin ya fito a fili, kowa ya gani. Yanzu duk wanda zai fara sai dai wanda baya san gaskiya, wanda kuma mun san yawancin su kusan 80% ɗin wayannan mutanen na gurin haka suke. Ba sa san gaskiya.
Allah ya tsare.
Ba sa san gaskiya. Allah ya sauke. Allah ya saka da alkhairi malam. Mu dai muna gani kuma muna da mun san kuma inda aka dosa.
Wannan ku je gidan malam Lawan ku ɗauko inji nan a zo a kunna.
Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ka ce baka san abin da yasa Malam Alkano yake wannan raddin ba, kuma yanzu ka zo ka tsayar mishi na martani. Sai ka bibiya wai me yasa wai ke faɗan wannan abu, me yasa Malam Alkano yake wannan abubuwan da wajen so nawa yayi akan wannan, ya me suka yi? In ka san abin da suka yi, sai ka zo ka duba yayi daidai da shari'a, ya kamata a musu. In ya kamata a musu, sai ka yi shiru in ba za ka yi magana ba. In bai kamata ba, sai ka ce bai kamata ba. In kuma za ka iya magana a kai abin da suka yi ba daidai ba ne, sai ka ce ba daidai ba ne. Amma ya fi ka yi shiru saboda kana tsoro kar a zage ka, ya fi sai ka yi shiru. Ai ba kai ɗaya ba ne, ai akwai da yawa da suka yi shiru ai. Al'umma da yawa sun ci sun shiru. Kai dole sai ka fito, ka fito yau, ka fito jiya, ka fito so nawa, duk lokacin da aka yi sai ka fito ka yi magana.
Kai, Allah ya kyauta.
Ba Allah ya sauke.
Amin amin, Allah ya sa mu dace.
Amin Sheikh.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah Sheikh, barka da safiya.
Alhamdulillah Sheikh, an tashi lafiya. Barka ne.
Malamin ku ne Ayyur Muhammad Abu Nawaf.
Hayyakum Allah Sheikh, sanda zuwa, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, wala ya ƙoƙari.
Alhamdulillah Sheikh.
Nan na ga karatu ya fito fes, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin.
Kuma Allah ya ɗora mu gaskiya, ya nuna mana ita, ya ba mu ikon binta.
Amin amin Sheikh.
Ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata.
Amin Sheikh, amin Sheikh. Sheikh, dan yi afuwan da Allah.
Na'am Sheikh.
Wa kai ne wanda Sheikh ka zo gidana jiya ka ce Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya yi ƙorafi a kan ban tuntuɓe shi ta ƙasa ba, ban masa waya ba, kawai sai ji yayi na fito ina raddi akan abin da ya faɗi? Wa kai ne Sheikh, ko ba kai ba ne?
Sosai. Na'am.
Wato Sheikh,
Na'am Sheikh, ni ne.
Sheikh, jiya ai tun jiya muka fahimci juna da kai, to na ga ma kana bibiya a yanzu. To amma wani irin na ya kamata ka ɗan yi wa mutane bayani na abin da ka ji daga farko bayan ka ji maganarsa, da kuma abin da ka ji daga ƙarshe bayan ka ji tawa maganar, wanda na faɗi na ce abin da kai shine koyarwar shari'a. Idan aka ji ɓangare ɗaya, to adalci ne kuma haƙƙi ne a ji daga ɗaya ɓangaren. Ta nan ne za a yi muƙarana tsakanin wannan da wancan, sa'annan a fahimci abin da yake na gaskiya na daidai. To ya kamata ka ɗan yi wa al'umma bayani da ka ji bayaninsa a TikTok ya hawo ya yi a kaina, yaya ka ji a zuciyarka game da ni kenan? Daga ƙarshe kuma bayan ka hauro kai min adalci, ka zo ka same ni nema bayanin ainihin hakikanin abin, yaya ka ji zuciyarka kuma? Muna jin ka, Sheikh.
Na'am Sheikh. Na'am, to assalamu alaikum wa rahmatullah. Ƴan uwa masu girma, kamar yadda Sheikh ya yi bayani. Lallai shekaran jiya na shiga gidan Malam Uwais Alqarni, na tarar da ana tattaunawa da shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda na shiga na daɗe kusan ƙarfe 12 ma na dare muna tattaunawa, suna magana akan rashin tarbiyya da rashin haɗin kai na ɗaliban sunna da sauransu. A ciki shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna sai ya bijiro da wannan matsala ɗin ta maganar da malam yake yi akan wannan topic yanzu. Akan an yi mishi raddi ba a tuntuɓe shi ba, akwai buƙatar a tuntuɓe shi ta ƙasa Ya fahimci me ake tattaunawa a kai, a yi mai bayani, a fahimci juna kafin a fito social media a yi wa'annan abubuwa da shi malam ya yi. So gaskiya lokacin da na ji wannan bayani sai na ji a zuciyata malam bai kyauta ba, in dai haka ne yana da buƙatar ya kira shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya nuna mai ga dalilin da ya sa shi ya yi karatun, ga abubuwan da suke faruwa, ya fahimce shi. Wannan kaga sai ya zama shi malam ba buƙatar ma sai ya fito social media ya yi magana tunda sun fahimci juna.
Eh, amma wani malam aikaci? Wani malam ne cewa ya kamata ya kirayi shi Malam Aliyu Ibrahim Kaduna?
Shi na akan makallawa kai Malam Alkanawi.
A cewa za ka yi to Alkanawi, ai malam da kace wani ai ba zai gane ba. Eh Sheikh, afwan. A ci gaba, Sheikh.
Na'am, la ba sai.
Na'am.
Yawwa. Na yi tunanin, na ji a zuciyata shi Malam Alkanawi bai kyauta ba saboda bai kira shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ba. Kuma akwai matsalolin da bai kamata a zo da su social media ba in dai za a iya tattauna su ta ƙasa. So sai na ji wannan abun a zuciyata ya nemi ƙaiƙayi. Ina ta neman hanyar da zan samu shi malam in yi tambaya akan haka, menene dalilin da ya hana mishi kiran shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Kwatsam sai jiya na tarar da malam yana live, kuma na tura request, malam ya ɗauko ni, sai na mai tambaya. To lokacin da na yi malam tambaya sai ya kunna min wannan sauti na shi marigayi Dr. Idris Abdulaziz rahimahullahu ta'ala. Na saurari bayanan da komai da komai kamar yadda malam ya saka anan, sai na ji gaskiya tsakani da Allah duk abin da nake ji dangane da shi malam ya wanke a zuciyata, kuma na gane cewa ga dalilin da ya hana malam ya kira shi in ma kira ne. Sannan na fahimci cewa shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna in dai har wato ya saurari karatun da shi Malam Alkanawi ya yi, to akwai buƙatar ya fahimci cewa ga dalilin da ya sa malam ya yi karatun, kuma dole ne ya saurari wannan takfirul mu'ayyan da aka yi a majalisin in dai har ya saurari wancan karatun da ya ma malam raddi a kan shi. So wannan shine abin da na fita da shi gaskiya, kuma alhamdulillah yanzu ƴan uwa su ma sun ji wannan abin da malam ya saka.
To Sheikh, Allah subhanahu ta'ala ya saka ma da alkhairi, mun gode Sheikh. Allah kuma ka dora mu akan daidai, Allah ka raba mu da zalla. Jazakumullahu khairan. Mun gode Sheikh. Za mu ɗau wani, jazakumullahu khairan. Gaskiya ne yadda kuka ji wannan shine ɗan uwa Abu Nawaf da ya zo. Eh, jiya kenan gaskiya shi ya zo, kuma shine na ɗan danna muku bayaninsa, gaskiya shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alkanawi, barka da wannan lokaci.
Na'am, barka da ɗan uwa, ya gida?
Alhamdulillah, sunana Muhammad Abdullahi.
Na'am, Malam Muhammad Abdullahi, muna jinka.
To ai ni da na saurari wannan bayanin, ni da har zan dan yi ma wani dan rabi akai, kuma sai na kasa saka wa'annan bidiyon da jiki na sai ya sanyi. Wallahi wallahi har na fara tare da irin wasu kalmomi haka, to kuma da naga an kawo wannan, to kaga ba yadda za a yi kuma yanzu mutum yana kallon wannan bayanin da aka kuma sannan ya zo ya wance wani abu.
Wato A'a, tsaya Sheikh, wato da ka fara tare da wa'insu kalmomi da za ka yi akan wa kenan?
gaskiya. A kanka wallahi. To ai sai da ka saka wa'annan abubuwan kuma sai kuma duk kunya ta kama ni.
To amma Allah ya sa da ya baka daga cikin masu tsayawa a kwamin su yi zagi dai ko.
A wallahi ba na yi, ni ba na zagi wallahi.
Eh, ko da za a yi raddi a yi na karatu, saboda ai so ai kake a gane, in wani ya ganka kana zagi to sai ya ce ai baka da gaskiya, amma in aka yi karatu kai ma zo kai karatu.
Gaskiya ne, haka ne. To Allah ya saka da alheri.
Amin. Yanzu ka fahimci saƙon kenan.
A na fahimta, na fahimci karatun.
To Allah ya fahimtar da mu duka.
Lafiya, amin.
Amin, amin, jazakumullahu khair. Eh, wato kaga, wato shi yasa wato nake ƙara faɗi, duk abin da za ka yi ka tsaya akan gaskiya, kuma duk yanda kai abin da ya saba wa gaskiya, duk inda za ka kare kanka, daga ƙarshe dai sai ka waɗa a ƙasa. Gwara ma ka sallama, gwara ma ka miƙa wuya, sai kai saura da mutuncinka a idon mutane. Amma yayin da kai ba daidai ba, kuma ka san ba daidai ba ne, Ka tsaya rara gefe kana so sai ka aibata wani, kai ka wanke kanka. To ƙarshe kuma kai ne zaka faɗa cikin kwatamin. Eh, ƙarshe kai zaka faɗa. Tunda ai kaga yanzu abin da kake nuna wa duniya, ni ba ni da tarbiyya. Shine abin da kake nuna musu kenan, ni ba ni da tarbiyya. Wanda a ka'ida ma ai ni yanzu in nema abu, ai bai kamata a ce wai rashin tarbiyya ba ne. Allah bai kamata ba. In ma abu dai bai kamata a ce wai rashin tarbiyya ba ne. Kuma in ba ni da tarbiyya, ai ba kai za ka yi bayani ba. Su jama'a wawaye ne, ba san ba da tarbiyya ba. Ai suna kallo, sun san mara tarbiyya, wallahi sun sani. Sun san mai tarbiyya, wallahi sun sani. Eh, kowa yana kallo. Kuma dan dai ba zan yi wa'yansu maganganu kan wa'yansu malaman mu manya-manya ba, wallahi. Akwai malaman da sai da na baza musu kaina dan su yi min bayanin abin da zan yi na gyara gurin raddi da nake yi. Wallahi manya-manya ne, wallahi manya-manya ne. Ka dai ji na rantse, wallahi manya-manya ne, ba mu da kamar su kuma a Najeriya. Wallahi sai da na baza musu kaina cikin rudud da nake yi saboda su nuna min abin da yake gyara ne na gyara, abin da yake rashin tarbiyya ne na gyara. Wallahi saboda haka ne. Amma suka yi kalmomi masu daɗi, suka ma ƙara ƙarfafa mun gwiwa kan na ci gaba a yanda nake. Sannan kuma kai in ka fito ka ce ba ni da tarbiyya ko ne kaza, sai me? To sai me? Kuma jama'a ba sa gani. Sannan a ƙa'ida yanda ɗan uwa yayi magana, bai kamata kai magana akan abin ba, shine adalci. Abin da na fahimta, akwai waɗansu daga cikin malama waɗanda suke so sai sun ɗau kansu sun kai wani matsayi, sun naɗa kansu kamar alƙalanmu ne, sun naɗa kansu kamar iyayenmu ne, sun naɗa kansu a matsayin malamanmu ne. Su yanzu su ne suka naɗa kansu, ba fa wani abu ba ne ba fa, a'a, su ne suka naɗa. Su yanzu dole sai sun sa baki, dole sai sun yi magana, dole sai sun mamaye ta waɗanda suke cewa istawa da ma'anar istaula, sai sun yi haka, sai sun mamaye, sun naɗa kansu. In suka faɗi to ba za a yi magana a kai ba. Qata al-jahizatu qawla kulli khatibin intaha. Supreme Court ne su, kuma su suka naɗa kansu fa, kuma ba sa tafiya straight su yi bayanin gaskiya, sai su tarara gefe. Ai duk alamun tsoro, Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, sun bayyana tattare da kai. Kuma na kawo juji, tsoron zagin yaran nan kake yi, na danna ka an ji. Bayani ake akan Jamilu zai sa al-musannaf. Malam Aliyu Ibrahim Kaduna, dan Allah in so kake sunna ta zauna lafiya, dan Allah in kishin sunna kake, dan Allah in kishin ilimi kake, dan Allah ai kamata yi ka ce Jamilu baka kai ba. Na tabbata a cikin ɗaliban da suke gabanka akwai masu sauraron sa, kuma za su je su saurari al-musannaf ɗin. Amma wallahi daga lokacin da ka faɗi gaskiya ka ce Jamilu baka kai ba, daga lokacin sun yadda, sun yi imani bai kai ba ɗin, saboda sun yadda da kai. Amma da ka fito sai kake cewa wai in dai ka'idodin da Malam Albani, Allah ya masa rahama, ya faɗi dangane da karantar da al-musannaf, to ni ban kai ba. Kaga ai ba kanka ake yin magana ba, kaga alamun tsoro ne ai. Ai mu cewa maka Jamilu jahili ne, eh, saboda ba ma tsoron zagin. Ji aka turo min wani clip ɗin sama, wai wa'azi zai yi, wai ya kamata hadda janyo aya, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hadda janyo aya aka dan turo min da clip.
Wai wa'azi zai yi, wai a ji tsoron Allah, wai an yi karatu sama da na awa ɗaya, amma kai duk baka ji wani alkhairai ba, kai sai kuskure kake nema, sai sharri. To okay, babu alkhairai cikin Jawahirul Ma'ani kenan. Duk babu alkhairai, ka ringa ɗaukowa kana karantawa kai ma. Eh, duk Jawahirul Ma'ani babu alkhairi. To amma me yana ka baka ɗauko alkhairin kai ma ka karanta? Ƙa'ida ce, idan kai aiki 100, kai kafirci ɗaya, duk ya rushe aiki 100 nan kyawawa. Eh, baka ji abin da Allah subhanahu wata'ala ai ya ce ba? Baka ji abin da Allah subhanahu wata'ala ai ya ce ba? Walau asharaku la habita anhum ma kanu ya'malun. Shirka ɗaya ce fa. Baka ji abin da Allah ya ce ba? Wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta. Shirka ce guda ɗaya fa. La yahbatanna amaluka. Shirka ce fa guda ɗaya. Wala takunanna minal khasirina. Shirka ce fa guda ɗaya, amma ta ɓata aiki dubu fa. Yanzu kai ba alkhairi cikin Jawahirul Ma'ani, ka ringa ɗaukowa kana karanta mana. Sai dan wani ya bibi karatun da aka baka shawara aka ce baka kai baka je kai karatu ka ƙi. Sannan wai zaka fito wai babun wai nasiya, wai kana cewa wai duk karatun da kai, duk alkhairan wai da ai kake faɗi, wai ba a gani ba, wai a ji tsoron Allah. Wai a ji tsoron Allah, wai sai kuskuren nan za a yada, wai a yada wannan karatun da to wannan karatun da kai na alkhairin sabo ne a wajen mai shi, ko mutum bai ji shi ba, mutum bai ji shi ba. Sannan lallai ne daidai ne ka yi shi, kai ka iya ne, ballantana ma ka yi shi daidai. Sannan in daidai ne dole sai a wajen ka za a ji. Ai akwai siffofi na wanda ya kamata a karɓi ilimi a wajensa, kai har yanzu ka ƙi ka gane, kai har yanzu ka ƙi ka gane. Kenan kana lazimta wa mai shi ya je ya saurari waɗanda kai daidai kenan, ya fito yana yaɗawa. To ai akwai siffar wanda za a koyi ilimi a wajensa, magabata tuni sun yi bayani. Imamu Malik, kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyaru, ba Siru ba, Siyaru, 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 ba Siru ba, Siyaru, Siyaru, Siyaru a Alamin Nubala, Nubala jam'u labib, Nubala a'lam, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi littafi A'lam al-A'imma, A'lam Raf'ul Malam 'anil A'immatil A'lam. Kaga Siyaru A'lamin Nubala. To Imam Zahabi ya kawo zancen Imam Malik cikin wannan littafin. Imam Malik ya ce la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin, ya ce ba a karɓa ilimi daga gurin mutane guda huɗu. Na ɗaya ya ce safihin yu'linu safaha wa in kana arwan nasi, ya ce wawa wanda yake bayyana wawancinsa a fili ƙarara, ko kafi kowa ilimi, ba za a karɓi ilimi a wajenka ba, saboda ilimi ana haɗa shi ne da tarbiyya, ba ilimin tsura ake karɓa ba. Eh, ba ilimin kaɗai ake karɓa tsurarsa ba, ana haɗawa da tarbiyya. Inda ilimin ne to da sai Imamu Malik ya ce a karɓa a wajen wawa tunda yana da ilimin. Amma sai ya ce safihin yu'linu safa wa in kana arwan nas, ko da ya fi kowa ilimin amma wawa ne, ya ce ba za a karɓi ilimi a wajensa ba. Ashe ba ilimin kaɗai ake karɓa ba.
Na biyu ya ce wa sahibi bid'atin yaɗu ila hawahu, ya ce da ɗan bid'ar da yake kira zuwa ga son zuciyarsa, shi ma ba za a karɓi ilimi a wajensa ba. Shi yasa daga cikin shuruɗin ruwaya gurin al-mubtadi'a, malaman hadisi sun kawo shurut. Daga cikin sharaɗin da za a karɓi ruwaya gurin ɗan biɗa, Allah ya kuna da'iyan ila bid'atihi, kada ya ringa kira zuwa ga bid'arsa. Sa'an nan kuma sharaɗi na biyu, kada ya rawaito abin da ƙarfafawa wannan biɗan ne. Akwai waɗansu shuruɗin duk sun ambata, ɗaliban ilimi sun sani. To ɗan biɗa da yake kira zuwa ga bid'arsa ba a karɓar ilimi a wajensa. Sai na uku, Imamu Malik ya ce wa man yakdhibu fi hadithin nasi wa in kuntu la attahimuhu fil hadisi, ya ce da wanda yake ƙarya cikin zantukan mutane, ko da bana tuhuma sai wa annabi ƙarya, to in dai yayi wa mutane ƙarya, to min babu aula ai wa annabi. An gane? Kaga an samu sababin sukarsa. Na uku kenan, wanda ke ƙarya cikin zancen mutane. Sannan na huɗu ya ce wa fadilin abidin la yahfazu ma yuhaddisu bihi, ya ce da mai falala mai bauta amma baya kiyaye abin da yake faɗi. Wa'annan mutane guda huɗu Imamu Malik ya ce ba a karɓa ilimi a wajensu. Da haka da kake cewa wai a bibiye ka, wai inda ka yi daidai a saurara a yaɗa, sai a ƙi, to dole sai a wajen ka za a koyi wannan? Kana da siffofin da za a koyi ilimi a wajenka ne? Kana da su? Sa'annan idan cewa in ka auna ne mutum ya faɗi wani abu alkhairi ne, ya faɗi wani abu ba daidai ba ne ko sharri ne, kenan yanzu in dai zaka bayyana alkhairin wannan, in zaka bayyana sharrin dole sai ka bayyana alkhairin. Babu alkhairi a cikin Jawahirul Ma'ani ne? Ka ringa ɗaukowa kana karantawa mana. Ko duk gaba ɗayansa babu alkhairi? Wallahi akwai abin da Shehu Tijjani ya faɗi daidai ne a shari'ance. In kuma da ahli sunna ne ya faɗe shi, cewa za su yi masa maƙiyin manzon Allah ne. Ai Shehu Tijjani ya ce ba za a ce ranar da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ita tafi ranar Juma'a falala ba, ce ba za a faɗi ba. Ka ce dan an haifi manzon Allah ranar Litinin ta fi ranar Juma'a, Shehu Tijjani ce ba a haka. Kaga ai daidai ai ya faɗi. Kuma akwai irinsu da yawa, ka ɗauko kai ma ka karanta mana. Sai ka lazimta wa mutane, wato saboda ka sa musu shubaha su daina zuwa suna yanko kuskurenka. Ai tunda aka gaya ma ka ƙi ji, jama'a, kada wai ya zo ya ce zai muku wa'azi wai ku daina. Mu ba mu da lokacin bibiyar ka, ba mu da shi. Amma na bawa admin ɗin pejin nan duk inda suka ga wani ko suka gani, su da kansu su zo su yi posting. Mu ba mu da lokaci, amma na ba su dama su yi. Tunda ai an gaya ma ka ji, shine yanzu zaka fito da fuskar wa'azi. Kenan in mutum yana da sharri yana da alkhairi, dole in ka bayyana alkhairin nasa dole ka bayyana sharrinsa ko? Kaga wata ka'ida da Allah. Kai. Wallahi jama'a, wa in ko ga wani nan yana ta kira. Wallahi jama'a, wa in suka yi nan wata magana da Allah sai ku bata mana lokaci. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan uwa, da muke magana?
Malam, barka da warhaka.
Barka da ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah.
Na'am.
Sunana Lukman Shehu, ina kira ne daga jihar Bauchi.
To barka da zuwa, Malam Lukman Shehu.
Sannu. Wato ni a cikin bayanan ka, duk da cewa ban saurara daga farko ba zuwa yanzu. Amma zan yi magana ne akan abin da Saurara daga farkon lokacin da na fara sauraron ka. Na saurare ka akan wata gaba da kake ɗauko wata ayan Alƙur'ani kake ɗora masa. Ayan da kake ce wani malami ya zo yana magana akan cewa duk alkairansa ba za a gani ba, sai kuskuren da ya shi ne za a ɗauko. Wanda har ka ɗauko ayan la'in asharatta la yahbatanna amaluka. To ni kuma a wannan gaban sai nake gani kaman babu adalci a magananka. Saboda babu yadda
Eh, ina ganin yanda za mu, kana ji, da Allah ɗan tsaya, saboda yanda dan wannan na so ne in katse. Kakka sauka, kakka sauka, kana ji? Saboda in raba shi da wannan karatun, saboda na sa shi ne a ƙarshe. Amma yanzu kai kakka sauka, zan koma live ɗin saboda kada ya haɗe da karatun farko. Kai haƙuri, kakka sauka.